Ga wata gasar challenge da aka ware kuɗi har naira miliyan 3 a ƙarƙashin wannan ofishin nazari na Dauda Kahutu Rarara. Ga yadda gasar za ta kasance. Challenge ne da zai kawo ƙarshen cece-kuce da zai warware zare da abawa akan muhawara da aka daɗe ana yi akan cewa tsakanin Dauda Kahutu Rarara da marigayi Dr. Mamman Shata, wane ne ya fi shahara da gwanancewa a waƙa. Gasar tana da nau'ika ɓangarori guda biyu. Na farko shine ana so ka yi bidiyo a taƙaice, kar ya gaza minti 1, kar ya wuce mintuna 3, kana mai goyon bayan Kahutu Rarara ko Dr. Mamman Shata a bisa hujjoji da dalilanka. Amma a kiyaye magana cikin girmamawa a kowane ɓangare kake supporting ko opposing. Sannan yayin posting bidiyon ka, ka saka #ShataRararaChallenge, sannan ka yi mentioning official account na Dauda Kahutu Rarara, Abdullahi Alhikima, Aishatul Humaira da kuma nawa mai suna Abdul H Boy Crypto, sai ka yi posting a TikTok. Za mu yi duba da wanda ya fi ƙwararan dalilai, sannan yawan likes da comments su biyo baya. Wanda ya fito a first winner zai samu kyautar ₦500,000, na biyu zai samu kyautar ₦300,000, na uku zai samu kyautar ₦200,000. Wannan a ɓangare na farko na gasar kenan. A ɓangare na biyu kuma shine kawai ana so ga kowa ga kowa ka rinƙa yin comment a duk wani bidiyo da ka gani tun daga kan TikTok, Facebook da IG. Ba buƙatar dogon rubutu a comment ɗin, kawai za ka rinƙa rubuta "Rara ya fi Shata" ko "Shata ya fi Rara", shi kenan, ba ragi ba ƙari. Shi kuma za mu yi duba da yawan comment ɗinka da muka fi gani a kowane post da kuma wanda ya fi samun likes, amma daga likes 20 zuwa sama. Za mu lalubo mutane uku da suna account ɗinsu ya fi bayyana a kowane post. Na ɗaya zai samu kyautar ₦250,000, na biyu zai samu kyautar ₦150,000, na uku kuma zai samu kyautar ₦100,000. Sauran kuma za mu zaƙulo mutane 50 da suka fi samun likes a comment ɗinsu. Kowane zai samu kyautar ₦30,000. Jimillar kuɗaɗen duka ɓangarori biyun zai kama ₦3 miliyan daidai. Wannan gasa za ta fara daga yau 1 ga watan June 2025 har zuwa 30 ga wata. Wanda a ranar 5 ga wata ne za mu yi babban live a TikTok page na Dauda Kahutu Rarara, inda za a faɗi sakamako a kuma rarraba kyaututtuka ga masu nasara. Mu sani wannan gasa ce da ake son cimma wata matsaya da hukumar kula da adana tarihi za ta sake ajiye shi a matsayin wani sabon tarihi a ƙasar Hausa gabaki ɗaya. Ku kalli wannan bidiyo da muka yi tagging a ƙasa. Ina yin fatan nasara ga masu rabo. Abdul H Boy, sai wani lokaci.